Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Inna, ga wannan babu yawa kawai amfani da shi. Wani mugun kallo ta yi mishi, bakinta har rawa yake don tun shigowarsa ta tanadi kalaman da za ta faɗa. To rasa kunyar ɓeran tanka. Kai har kana da arzikin da zan mora, to bari ka ji. Wallahi wallahi na fi ƙarfin ka kawo min shinkafa 'yar awo. Duba can ka gani, kaji ne muka ci har muka ture. Ina tun da ka shigo kake karo da robobin lemo, to Allah ya azurta min ɗiya ɗaya tamkar da dubu. Ni na riga na sallama wa nomau kai mai ka mai da shi uwa da uba. Na yafe zuwa gaisar da ni. Hawaye masu zafi suka wanke mishi fuska, zuciyarsa tana zafi ya fita daga gidan. Yana fita suka sheƙe da dariya don kullum burinsu ya baƙin ciki. Dan yanzu sun tsane shi, gani suke yi ba ƙaunarsu yake yi ba. Kafin ya ƙarasa gida zazzaɓi mai zafi ya saukar masa don gani yake kamar Jummai ba ita ta haife shi ba. A ƙofar gida ya tadda Kawu Nomau, ya tambaye shi ko lafiya amma ya ce babu komai. Kawu Nomo ya girgiza kai yana kuma tausaya wa ɗan nasa, Allah sarki Aminu, yana kishin mahaifiyarsa. Hamida zazzaɓi mai zafi ya zubar mata sai ya zubar Hamida zazzaɓi mai zafi ne ya sai karkarwa take, haƙoranta na haɗuwa guri guda suna ƙara, hawaye ko wani na bin wani. Sabida ji take yi ƙasanta kamar zai cire ya faɗi ƙasa, haka ta yi ta kuka har barci ya ɗauke ta. Sai misalin ƙarfe 12 sannan Jabir ya shigo ya yi mankas da giya. Ya shigo yana raba hanya, da ƙyar ya samu ya shiga ɗaki. A kwance ganta tana ɗirkar barci don ta yi jiran har ta gaji, wani duka ya sakar mata a mazaune cikin rashin ƙarfin jiki. Zumbur ta miƙe don ji ta yi kamar a gurin ɗinkin ya dake ta. Hawaye ta fara tana ja da baya ta jingina da bangon gadon. Cikin muryar maye ya ce, "Ke, dan uwarki wa ya sa ki bacci? Ni fa ni fa ni fa bana son iskanci da rainin wa." Amai ya saki sha duk ya wanke kan gadon, aka ya dinga tafiya yana so ya ƙaraso inda take. Hamida kuka ya ci ƙarfinta tana zaro ido waje. Muryarta na kuka. Muryarta ta kuka tun da Hamida take bata taɓa zaton Jabir na shan giya ba sai yau. Take nadama ta kuma mamaye zuciyarta, bata yi aune ba ta ji an cafko ta. Ihu ta saka ya zabga mata mari, tana ji tana gani ya kuma kutsawa jikinta tana ihu, amma ina baya hayyacinsa sai da ya yi abin da yake so sannan ya bar ta kwance. Hamida da tuni ta suma bata san wainar da ake toyawa ba. Ammi, Ammi, wai me yake faruwa ne a gidan nan? Na kasa yarda da abin da idanuna suke gane min. Please Ammi, idan wani al'amari ne ki sanar min. Hankalin Sadiya ya kuma tashi lokacin da ta ga hawaye a fuskar Ammi, duk irin jarumtar da Ammi ta so nunawa. Ina ta kasa, kawai sai ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Sadiya da Firdausi su ma suka fara kamar ransu zai fita. Firdausi ta san abin da yake faruwa, Sadiya ce kawai a duhu. Ammi ta goge busassun hawayenta sannan ta kalli Sadiya ta ce, "Halima, ki sani komai muƙaddari ne a rayuwarmu. Na san abin da zan faɗa miki ba zai wa zuciyarki daɗi ba. Ya kuma zama dole ki san halin da ake ciki." Hawaye ta goge, zuciyarta na ƙuna, sannan ta ci gaba da cewa, "Tun sati ɗayan da ya wuce abban ku ya zo mu da zancen aurar da ke ga babban ɗan Hajiya Atine na gidan da ta bari. Halima, abin baƙin ciki shine yaron ba nutsuwa ce da shi ba. Kwanaki sai da aka kai shi kotu ya yi wa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe. A taƙaice dai abbanku ne ya je belinsa. Abin da ya sa ban ɓoye miki komai ba saboda ki dage da addu'a. Mu kuma kai kukanmu ga Ubangiji don shi kaɗai ya rage mana gata a nan duniya da lahira. Sun ce gobe za su kawo lefe, shi yasa abbanku ya ce ki dawo gida." Ammi ta kuma sakin kuka mai ban tausayi. Firdausu da Sadiya suka rungume juna suna kuka mai taɓa zuciyar ma'abocin tausayi. Sadiya ta goge hawayen da ta ce, "Yanzu Umma ba zan ci gaba da makarantar ba kenan. Me yasa idanun Abba ya rufe ya kasa bambance aya da tsakuwa? Ya Allah, na roƙe ka ka kawo mana mafita a rayuwarmu. Ya Allah, kai ka ce kana tare da mai haƙuri, ka duba rayuwarmu. Mun yi kuka tsawon shekaru, kar ka saka rayuwarmu ta ƙare a damuwa." Tuni zazzaɓi ya saukar mata a jiki tana tunani barkatai. Duk da Sadiya ba wai soyayya ta fara da wani ba, amma abin da ya dame ta saboda illar wanda ake so a haɗa su aure tare.
Sanyin asuba ya tayar da Hamida saboda windows a buɗe, gashi ana sanyin Disamba mai ratsa jiki. Hawaye kuma wanke mata fuska domin ta kasa ko da ɗaga ƙafarta saboda wani ciwo da ƙasanta yake mata domin duk ɗinkin ya warware. Haka ta yi ta kuka sai can ta tuna da wayarta. Da ƙyar ta iya miƙa hannu kan bedside ta ɗauko wayar. Miss call ta gani barkatai har da kiran Momi. Hawaye ne ya kuma wanke fuskarta sannan ta kira lambar mai ƙawalli. Hafsa bacci take sosai, bata ma san ana yi ba har wajen ƙarfe 7 Hamida na kiran Hafsa amma bata ɗauka ba. Jabir tun ƙarfe 7 ya fice daga gidan don ko ta kanta bai bi ba. Yana tafiya a mota ya ƙure waƙa yana bi kamar shi ya tsara ta. Idonsa suka hango masa wasu tsala-tsalan 'yan mata masu jini a jika, cak ya tsayar da motar sannan ya baya domin ganawa da su. Har ya ƙarasa gurin babu wadda ta kalle shi, murmushi ya sannan ya ɓalle murfin motar ya fito yana murmushi. A gabansu ya tsaya ya ƙure guda da idanu, ita ma murmushi ta saki sannan ya ce, "Barka dai sarauniya, ina fatan kun tashi lafiya, makaranta kuka je ko ina?" Murmushi ta sannan ta ce, "A'a, kawai mun fito ware ƙafafu ne saboda tsoron ƙiba." Murmushi ya kuma yi sannan ya ƙare mata kallo, siririya ce fara ƙal da ita, dukkan alama 'yar manya ce don yanayinta ya nuna. "Idan ba za ku damu ba mu je na ga gidanku don ina so na kawo miki ziyara." Babu musu suka shige motar, Gimbiyar a gaba. Babu musu suka shige motar, Gimbiyar a gaba ɗayar a baya. A hankali yake tafiya suna masa kwatance. Kallon ta ta gaban ya yi sannan ya ce, "Ni sunana Jabir, ina fatan za ki karɓe ni a matsayin masoyi." Murmushi ta yi, har lokacin bata ce komai ba, ya kalle ta da ido alamar ta sanar da shi sunanta. Gyara zama ta yi domin gayen ya tafi da nutsuwarta, a taƙaice shi ya yi mata murmushi. Ta kuma yi, ta kuma sirantar da muryarta sannan ta ce, "Ni sunana Zulaihat. Za ka iya kirana da Zuli." "Wow, wannan suna ya yi, ni zan ƙara miki wani abu a gaba. Zan dinga kiran ki da Zuli baby." Zulai ta yi murmushi a lokacin har sun ƙaraso ƙofar gidan su Sailuba. Sailuba ta ƙuli matuƙa, tuni ta fice daga motar don ta so Jabir ya ce ita yake so. Jabir da Zulai sun yi musayar lambar sannan ya ce zai dawo da daddare. Tuni Zulai ta gane Sailuba ta ji haushin hakan don ta saba da yin haka. Sai da ta shiga gidan ta lallashi ƙawarta sannan ta sako ita kuma Inna makauniya ta daina bara, kullum tana gida ana kawo mata na haram. Sai wajen ƙarfe 10 sannan Hafsa ta kira Hamida, tana ɗauka ta saki kuka mai sauti. Hankalin Hafsa ya tashi, tuni ta kashe wayar ta ce za ta zo yanzu. Ba a ɗauki lokaci ba Hafsa ta shigo gidan, daga ita sai rigar barci, sai wani yalolan mayafi da ta yafa. A kwance ta samu Hamida tana ta rawar sanyi. Hafsa ta taɓa jikinta ta ji kamar garwashin wuta. Ta ɗago Hamida aiko ta saki ƙara, hawaye na sako mata. Hafsa ta kalli Hamida ta ce, "Me yake faruwa ƙawata? Kwana biyu kin rame kamar ba shekaran jiya muka kawo ki ba." Hamida ta ɗaga hannunta da ƙyar tana nuna mata saitin da ciwon yake. Hafsa ta ɗaga zanin a hankali. Ai kuwa da hanzari ta sauke ta saki kuka don gurin ya farke ya yi jawur kamar an barbaɗa barkono. Tana hawaye ta ce, "Me ya same ki ƙawata? Wannan mummunan ciwo haka wallahi." Ta saki kuka don ta tausaya wa Hamida. Hamida tana kuka muryarta na rawa ta ce, "Ki taimake ni mu je asibiti, idan ba haka ba mutuwa zan yi." Da ƙyar ta taimaka mata sannan ta tashi suka fito daga gidan. A daidaita sahu suka samu ya kai ta asibitin Dr. Hafiz. Shi kansa ya tsorata da ganin wannan ciwo na jikin Hamida. Tuni ya shigar da ita domin gyara aikin. Sai da ya kankare gurin sannan ya kuma ɗinke ta kamar ƙwarya. Duk da allurar da aka yi mata domin ɗauke zafin amma bai hana ta jin azaba ba. Sai da suka yi wajen awa 2 sannan aka fito da ita. Likitan ya bata gado saboda ta sha wahala. Amma Hamida ta ƙi yarda ta ce a sallame ta, za ta kula da kanta. Babu yadda likitan ya iya haka ya sallame su tare da rubuta musu magungunan da za su taimaka mata. Hafsa ta sayi komai sannan ta biya kuɗin aikin suka nufi gida. Jabir wajen ƙarfe 12 ya dawo gida, har zai fita ya tuna da Hamida. Ya buɗe ɗakin da ya shiga babu ita. Ya duba ko'ina a gidan bai ganta ba, tuni zuciyarsa ta fara raya masa abubuwa iri-iri. Ga shi ka fita tana can tana cin amanarka kamar yadda take cin na tsohon mijinta. Dama Hamida ba matar aure ba ce, kai ne baka gane ba. Idan ta dawo ka ci ubanta kawai babu ragawa. Girgiɗa kai kawai yake yi domin ya gama yadda da abin da zuciyar shi ta gama raya masa. Zama yana jiran ta inda za ta fito. Ƙarar mota ya ji ya leko ta windo, Hamida ya gani ta fito daga motar tana murmushi. Bai ga mai tuƙin ba sai Hamida da idonsa ya tsaya a kanta. Ɗagawa Hafsa hannu ta yi sannan ta buɗe ƙofa ta shigo.
Jiranta kawai yake. Tana buɗe ƙofar falon ya jawo ta ya fara tafka mata belt kamar ya samu jaka. Wanda ihun Hamida ba ka iya jin komai, tana ba shi haƙuri, ransa ɓace yake cewa, don ubanki ni sa'an wasan ki ne, saboda ke karya ce shine za ki fara fita yawon karuwancin ki ko? Har kin kai a kawo ki a mota, to yau zan ci ubanki sai na ga gatan ki, shegiya karuwar banza. Ihu take yi ga raɗaɗin ɗinkin ta kamar zai warware, ta fara cewa, wallahi ba iskanci na je ba, Hafsa na kira ta kai ni asibiti saboda ciwukan da suke jikina, shine muna bakin titi za mu dawo muka haɗu da saurayinta, ya ce bari ya sauke ni ita ma ya kai ta gida. Ki yi min shiru karuwar banza, kina tunanin akwai magana da zaki faɗa na amince? Ina kafin auren ma haka kika yi ta raina wa iyayenki hankali, kina yawon iskancinki. To wallahi an yi na farko da na ƙarshe, daga yau babu ke babu fita, kuma babu mai shigowa. Mai gadi zan ɗauko ɗan iska wanda idan kika yi gigin fita ya ci ubanki, sannan babu ke babu waya, ba ni wayarki don uwarki. Jikinta na rawa ta miƙa masa wayarta, yana karɓa ya saka ta a ƙarƙashin ƙafarsa. Ya take ta, ji kake ƙas sikirin ya dagargaje. Ya ciro sim ɗin ya tauna da haƙori ya watsa mata a fuska. Yana gamawa ya fice ya bar mata gidan. Ta saki kuka mai ciwo, da ƙyar ta tashi ta nufi ɗakinta ta kwanta rigingine tana tunanin makomar rayuwarta. A haka bacci ya ɗauke ta, babu laifi ta samu bacci na wajen awa 2. Sannan ta tashi da ƙyar, har lokacin zazzaɓin bai sake ta ba. Tashi ta ta haɗa ruwan zafi ta shiga ciki sai da ta gasa jikinta sosai. Sannan ta yi wanka ta dawo ɗaki ta saka doguwar riga. Sannan ta haɗa ti mai kauri ta sha, sannan ta ɓallo magungunanta ta haɗiye. Har lokacin hawaye ba su daina zariya a fuskarta ba. Inda Allah ya taimake ta gidansu sun haɗo ta da gara har da kayan shayi. Da haka zai bar ta da yunwa. Momi tana gida ta damu ta kira wayar Hamida. Ta kira wayar Hamida ya fi sau a ƙirga ba ta ɗauka ba, daga ƙarshe kuma ta ji ta a kashe. Ta buga tagumi, Abba ya zo ya same ta. Dan duk 'yan biki sun watse, su kaɗai suka rage a gidan. Sai matar Abubakar da ba su koma ƙasarsu ba. Har ya matso kusa da ita bata san ya zo ba, hannunsa ya haɗa guri guda ya tafa, a firgice ta ɗago tana kallon sai ce, wallahi Alhaji har ka bani tsoro. Murmushi ya sannan ya ce, me yake damun ki haka? Na daɗe a tsaye. Na daɗe a tsaye. Rangwaɗe da kai ta sannan ta ce, wallahi Alhaji hankalina na kan Hamida, tun jiya nake kiran wayarta bata ɗauka ba. Daga ƙarshe na ji ta a kashe, shine nake tunanin ko lafiya. Murmushi ya sannan ya ce, kin ga ki kwantar da hankalinki, ai lafiya ita take ɓuya, me kike tsoro? Ke sanin kanki ne ‘yarki ba budurwa ba ce balle ki ce ki bar ta ta gama cin amarcinta. Za ta neme ki. To shikenan Alhaji, har na ji hankalina ya kwanta. Amma da ina zaune sai sake-sake nake. To bar sake-sake haka, ni ma yanzu asibiti zan koma na duba jikin yaron nan, ba zan daɗe ba zan dawo insha Allah. Allah ya tsare hanya, ta faɗa a taƙaice. Abba ya wuce sai asibiti, jikin Hamid ya yi sauƙi sosai. Abba yana zaune da Dr. Dutse ya shigo ya dudduba Hamid sannan ya ce nurse za ta kawo musu sallama don jikin ya yi sauƙi. Umma ta yi ta murna don zaman asibitin babu daɗi. Abba ya tashi zai tafi, ya ce zai turo da mota a maida su gida. Suka yi ta godiya suna masa fatan ci gaba da rayuwa mai albarka. Ba a jima ba Idris driver ya zo, lokacin har an sallame su, ya ɗauke su da kayan su ya kai su gida. Bayan ya sauke su ya gyara fakin sannan ya miƙa wa Hamid makullin mota ya ce Abba ne ya ce ya bashi, ya mallaka mishi. Umma, Baba da Hamid suka yi ta murna suna godewa. Suna godewa. 406 ce gold, da gani ba wani jimawa ta ba amma kamar sabuwa. Suna shiga Baba ya kira Abban Hamida yana godiya. Umma ta yi godiya har da hawaye, gogon shi ma ba a bar shi a baya ba. Ya yi godiya har ya rasa abin cewa. Wajen magariba ya tuna tunda Sadiya ta tafi yau kwana ɗaya bai kira ta ba saboda mutane na zare a asibitin. Ba shi da lokacin waya. Sai da ya sallar isha'i sannan ya kira wayar ta, har ta ringin ta katse bata ɗauka ba. Ba wai dan bata kusa da wayar ba, tana gani har wani kiran ya shigo ya katse, tana zub da hawaye. Ammi tana ganin kiran yana shigowa ya katse, ta kalli ɗiyarta ta ce, Halima, ba kiran ki ake yi ba ne? I Ammi, ba na son ɗauka ne kawai. Ta faɗa a taƙaice. Ammi ta kuma kallon ta sannan ta ce, wulaƙanci ba shi da amfani, ki ɗauka, idan ya so sai ki ba da uzuri. Kar ki damu Ammi, bari zan tura text message yanzu. Ammi ta gyaɗa kai tana kuma tausayin ɗiyarta. Ta tabbata wani saurayi ta yake wannan kiran. Sadiya ta ɗauko wayarta ta fara rubuta text cikin sauri da ƙwarewa, babu jimawa ta tura mishi. Yana kwance yana tunani da ya zamar masa aboki ya ji shigowar text. Duba wayarsa ya yi an rubuta MH Sisto ya yi murmushi sannan ya shiga cikin saƙon kai tsaye fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum bro, ya jikinka? Ina fatan da sauƙi. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Bros, ina cikin damuwa matuƙa wanda ba zan iya ɓoye maka halin da nake ciki ba. Shekaran jiya da na zo Sokoto na iske labarin mahaifina ya zaɓar min mijin aure, sannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Shi ne zina, shi ne shaye-shaye da sauransu. Yanzu haka ina gaban kayan lefen da aka kawo ɗazu. Ban san ya zan kwatanta maka irin yanayin da nake ciki ba, sai dai ka taya ni da addu'a Allah ya kawo min mafita. Daga sistarka. Tuni gumi ya fara keto masa ta ko'ina, hawaye masu zafi suka fara sauka a kuncinsa. Ya daɗe bai karanta saƙo mafi muni kamar wannan ba. Umma ta shigo kawo masa abinci ta gansa a cikin wannan halin. Ko ta tambaye shi ya sanar mata, ita ma ta girgiza da wannan lamari. Tuni zuciyarsa ta karye ya fara kuka mai sauti. Umma ta kalle shi cikin tausayawa ta ce, "Ka yi haƙuri ɗana. Insha Allahu Sadiya matarka ce, zan tsaya maka kai da fata wajen roƙon Ubangiji." Yana kuka ya fara magana, "Umma, ni fa ba son ta nake da aure ba, kawai tausayinta nake. Ba na so na ganta cikin damuwa. Inda a ce mutumin kirki za ta aura, wallahi murna zan taya ta, ba baƙin ciki ba." Wani kukan ya kuma ƙwace masa. Umma ta matso kusa da shi ta tafa kansa tana kuka ta ce, "Ka yi haƙuri Hamid. Na san ka san menene so tunda har ka yi aure, amma babu ko kokwanto ƙauna ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninka da Sadiya. Babu komai, insha Allah komai zai zo mana cikin sauƙi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.